Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanwa jama'ar masoya manzala sallallahu alaihi wasallama, muna yi muku barka da warhaka, muna yi muku barka da sake saduwa a cikin wannan channel taku mai albarka, wato gajimare, gajimaren rahama, gajimaren albarka. Wannan channel ce mai albarka wacce ta kawo muku wato asararai da waɗanda aka gwada su aka tabbatar. Muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga masu bibiyar wannan channel tamu, wato na ƙasashe daban-daban, a Burkina, Ghana, Abidjan, a Niger, wato Algeria da ragowar ƙasashe Najeriya duka muna yi muku barka kuma muna ƙara jinjina da miƙo gaisuwa a gare ku. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bar zumunci kuma ya haɗa mu a wato gidan aljanna baki da mu da ku baki ɗaya. Allah kuma ya biya mana buƙatunmu albarkacin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗannan wato a wannan channel taku mai albarka ta ƙara kawo muku wato kaɗan daga cikin magungunan mu kashi na biyu, wanda alhamdulillahi a ciki waɗansu da yawa ba su san wato magungunan wannan cibiya tamu mai albarka ba, wato Daral Fasahati wal Hikima. Wato wannan cibiya tana samar da magunguna na gargajiya wanda suka shafi wato magungunan sanyi, basir, magunguna na wato ƙarfin maza, da kuma abin da ya shafi wato magunguna na iska na hayaƙai, da kuma abin da ya shafi turaruka na wurdi na wato lazimi, da abin da ya shafi wato manya-manyan sabulai na dafa'i, na ibdali, na karya sihiri, na kariya, da abin da ya shafi layoyi na tsari, da ragowar ɓangarori na Islam wanda wato mutum yake da buƙata. Wannan cibiya tamu tana ƙoƙari gurin ta ga ta kawo abubuwan da za su amfana da al'umma. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, akwai wato sabulai wato na ɓangaren wato ibdali, na ɓangaren wato ibdali sihiri, da kuma wato karya makaru da karya jifa, da kuma wato ƙona aljani. Taraka ne, sabulai ne waɗanda idan kana amfani da su, duk wani jifan da ke jikinka ko da ya kai shekara 100, to in Allah da sai ya karye kuma sai mutum ya tashi ya samu lafiya. Saboda me? Allah subhanahu wataala a gurinsa muke nema, kuma shi ne yake ba da lafiya ba wani ba. Allah subhanahu wataala shi ne yake ba wa kowa da kowa abin da yake so. Da haka magunguna ne ko kuma sabulai ne manya-manya na karyewar jifa da kuma samun lafiya da buɗewar harkoki da kuma wato samun warwarewar wato harkoki da samun wato ƙabuli a cikin al'umma da jama'a, waɗanda ko da baka yi amfani da wato wani rubutu ko kuma wani hayaƙi ba, to in Allah da idan ka yi wannan amfani da wannan manya-manyan sabulan, to za ka yi wa Allah godiya, kuma lallai za ka san ka haɗa sabulu wanda ya kasance ya amsa sunansa. To alhamdulillah, wannan sabulan kowa ya danganta da wato aljihunsa. Sabulai ne manya-manya waɗanda ake haɗa waɗanda suke da buƙata ko kuma wanda yake da dama ya ga zai iya mallaka. To tara sabulai ne wato na samun wato warwarewar al'amura da kuma wato samun lafiya a jiki da kuma tashin wato a mara lafiya ga wanda wato maƙiya suka mai rubdugu. Allah subhanahu wata'ala zai taimaka masa, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lafiya. Sai abin da ya shafi turaraka na mallaka, na soyayya, na samun ƙabuli da kwarjini a cikin al'umma, wanda daga bayan mun faɗe su, akwai azabatul hubbi, akwai mudawwamatul hubbi, akwai hubbul mashhur, da kuma wato kalal ajib. Wayan taraka ne ko kuma waɗannan mahaɗai ne waɗanda wato na ɓangaren soyayya. Shi kuma kalal ajib wato kwalli ne wanda wato idan mutum yana amfani da shi, wato zai samu wato kashafi na wato ganin abubuwa da kuma wato samun wankewar ido da kuma wato samun wato ganin komai tartar da kuma samun lafiyar ido shi kansa baki ɗaya. Sai kuma abin da ya shafi wato akir, wato tawadar falaki da nasi. Akwai tawada wadda ake amfani da ita gurin yin rubutu na abin da ya shafi asararai da kuma abin da ya shafi asararai na ɓangaren ibdalai Da kuma abin da ya shafi asararai na ɓangaren wato dafa'i. To ana amfani da wannan tawadar ta Falaki da Nasi domin ita ma haɗaɗɗiya ce wadda ko ita kaɗai ka rubuta ko kuma ka sa ta aro kaɗan ka sha, Allah subhanahu wata'ala zai baka kariya da tsari domin sinadari ne, tawada ce ta Falaki da Nasi. To haka nan shi ma akwai turare na Falaki da Nasi wanda ake zubawa a ruwa ko a kofi a samu a karkaɗa a sha, da kuma wato shi kansa na shan wanda aka yi shi a mazubi, wanda idan mutum yana buƙatar na ɓangaren karyewa sihiri da tsayawa harka da kuma buɗewa harkokin kasuwa da samun miji da kuma wato yayewar damuwa da samun lafiya a jiki baki ɗaya. Sai abin da ya shafi ma'u jalabul akbar. Ma'u jalabul akbar wato shi ma turare ne da kuma ma'u jalabul mashhur, ruwaye ne waɗanda ake amfani da su gurin wato samun wato ɗaukaka da samun wato farin jini a cikin al'umma da samun wato ƙabuli da kuma samun yiwuwar buɗewar wato sabgogi na kasuwanci da mutum ya sa a gaba da kuma ƙarin samun jama'a wanda yake harkoki a tare da su. Daka waɗannan turaruka ne kuma waɗannan mahaɗai ne da kuma abin da ya shafi wato kin fawa, wato sultanul quwwa, wato magani na ƙarfin maza wanda aka yi shi ingantacce, wato sarki a magungunan gargajiya na ƙarfin maza, wato sultanul quwwa, wato iya nan a kwalinsa wanda da yawa wasu za su same shi a cikin kasuwanni kamar Sabon Gari da Kurmi, wanda kuma ba a nan ƙasa suke ba, za su same shi tare da wato jikin wayannan lambobi idan suka buga insha Allahu za su same shi a duk inda suke. Da haka waɗannan su ne wato kaɗan daga cikin wato magunguna kamar yadda muka gaya muku. Wannan cibiya ce ta wato Herbal Medicine Practitioner wanda take taimakawa gurin wato magunguna da suka shafi magani na sanyi, basir, wato ƙarfin maza, ɓangaren mata na ni'ima, da abin da ya shafi wato samun miji, da kuma abin da ya shafi farin jini a cikin al'umma, da kuma kwalli wato kalil hubbi wata malik, kwalli na farin jini na mallaka wanda idan mace ta sa shi za ta samu wato farin jinin samari, wanda idan wato macen mata aure ta sa shi za ta samu damar mallakan mijinta cikin sauƙi tare da wato wannan kwalli wanda ta rangaɗa shi a idonta. Allah subhanahu wata'ala zai bata wato mallakar mijinta cikin sauƙi ba tare da ta je gurin boka ko gurin wanda wato za ta kaucewa hanyar Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin magungunan mu wanda yake da buƙata sai ya tuntuɓe mu ta wannan lambobin da zai gani.